من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idan ba a manta ba, muna cikin suratul Ra'ad, kuma a yau za mu tashi aya ta 33 daidai cikin suratul Ra'ad. Haka duk mutumin da yake tare da mushafi sai ya buɗe suratul Ra'ad aya ta 33. Allah Tabaraka wa ta'ala gabanin wannan ayan Allah yawa dan adam bayani ya fahimci cewar annaba da suka shuɗe a baya an yi musu izgilanci. To kana duk waɗanda suka yi wa wa'annan annabawan izgilanci, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa an ba su dama a duniya suka ɗauki lokaci mai tsawo, sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kama su a lokacin da ba su tunanin za a iya kama su. Domin shi kamun Allah Tabaraka wa ta'ala na kama ɗan adam ne bakta, kamar yadda ita kanta duniya za ta ƙare wa ɗan adam bakta. Me baktatan? Shine ta ƙare maka lokacin da ba ka da wani shiri a kanta, kuma tana iya faruwa lokacin da baka tunani, kannan kuma tana iya faruwa lokacin da kai ba shi ka zaɓa ba, hasalan ba kai za ka zaɓi lokacin da ta faru ɗin. To haka kuma jinkirtawa da Allah yake wa mutanen banza, wannan bai nuna cewar Allah ya yarda da aikin da suke yi ba. Allah yake cewa liyazdadu isman, dan su ƙara wannan zunubin, kuma liyahmilu awzarahum kalimatan yawmal qiyamah, domin shi zunubin ya cika ta inda in suka tashi ɗaukar su ranar tashin kiyama za su ɗauki zunubin su babu na ƙasu. To kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa azabar da wato ba a taɓa yi wa wani ɗan adam ba. Ita ce azaba ta alƙiyama, ita ce azaba ta wutar jahannama. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake nuna wa ɗan adam a yanzu ya fahimci kuma shi waye Allah. Domin babban matsala a duniya shine ka kasa bambance mahaliccinka da kuma wanda shi Allah ya halatta. Wannan ita ce ta kowa tashin hankali da matsala. Domin Allah Maɗaukakin sarki da ya yi halatta, to kuma sai ya ce shi a bauta masa, kuma waɗanda za su bauta masa su ne waɗannan halitta. To shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta shirka ya kuma kaɗaita shi kansa. To daga lokacin da ka zo da wani abu wanda yake saɓanin bautar Allah ne, to kuma ka zo da wannan shirka. To ita kuma shirka Allah Tabaraka wa ta'ala baya gafarta ta ga wanda ya mutu yana yin ta. Idan ka mutu kana shirka, Allah ba zai gafarta maka. Duk zunubin da ɗan adam yake yi, in dai ya mutu da kalimatu la ilaha illallah, bi ma'ana ya mutu yana musulmi. To shi ake cewa can wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ka sake ka mutu sai kana musulmi. Idan har ka mutu kana musulmi, babu wani zunubi da zai hana Allah ya maka yafiya ya kuma sanya ka aljanna, in dai a musulmi ka mutu. Domin ita duniyar an gina ta ne akan ka zo ka bautawa Allah shi kaɗai, kuma kada ka shirka da shi. To amma lokacin da ɗan adam ya mutu alhali ya yi shirka da Allah, to babu wani aikinsa na nagarta da za ta hana Allah ya kona shi. To kenan shirka ita ce ake guda a duniya ta farko kafin wani abu. To shi sa idan ana jeranta zinabai, to wanda yake ƙoƙuwa shirka ce. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sha wani zunubi ne fi kowane zunubi girma a wurin Allah, sai ce shine ka sanya wa Allah kishiya batun Allah ne ya halicce ka. Sai ce to kuma sai wanne? Sai ce shine kuma ka kashe ɗanka, kashe yatan ayyuɗin imama, shi ne kisan kai wanda yanzu mutane suna ta wasa da shi. Mutum sai ya ɗauki wuƙa ya yanka mutum, ya ɗauki bindiga ya harba mutum, ya yi ta wasu abubuwa yana kisa, yana kallon ba komai ba ne saboda Allah ya bashi dama. To shi kuma Allah duk lokacin da ya baka dama, to ko ka fahimci ana buƙatar ka tuba ne, Ko kuma ta tabbata akan ka cewar sai ka tara zunubin da suka dace da irin azabar da za a yi. To Allah Tabaraka wa ta'ala dan ya faɗa maka waye shi yake cewa afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat. Yanzu shin wanda yake tsaye wajen ba da sakamako akan kowace rai akan aikin da ta aikata, ko mummuna ko kuma kyakkyawa, wanda yake tsaye akan ba da wannan sakamakon shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan babu wanda yake da jayayya akai, domin shi Allah shine maliki mai yawmiddin, shine mamallakin ranan nan da take rana ce ta sakamako. Allah ne mallake ta. To Allah da yake tsaye akai, to mutum ya fahimci Allah na tsaye akai akan ya sakawa kowace rai akan aikin da ta. Kenan babu wani aiki da ɗan adam zai yi a duniya face tana da sakamakonta a gurin Ubangiji. Daga lokacin da zaka aikata aiki ka fara gaya akan gaskiya cewa to wannan fa aikin da ka aikata Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi maka hukunci a kanta, kowane irin aiki ne. Shine a cikin sura sukutun da guda Allah yake cewa duk mutumin da ya aikata aiki wanda yake mithqala zarratin khairan, wato daidai gwargwadon zarra ta alheri, Allah ya ce ya rahu zai gan shi. To haka kuma duk mutumin da ya aikata aiki shi ma mithqala zarratin na sharri, Allah ya ce wallahi ya rahu sai ya gan shi. Kenan babu wani aiki ko mun kankantarsa wanda za ka aikata face ranar tashin alkiyama sai ka ga sakamakon wannan aikin, kan nan baya ɓuya a wurin Ubangiji. To shi sa lokacin da za a zo gaban bil'adama ba a zo a shimfiɗa masa kayan aikinsa da kuma takardu na zunubansa da kuma ayyukansa, zai rinka cewa mali hadhal kitab la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Yace me ke damun wannan littafin wanda baya iya barin abu ɗan ƙanƙani ko babba ko makankantar abin face wannan littafin ya kiyaye shi. Ayyukan da kai ka manta su to kuma za a fito da su a wannan ranar. To wanda yake tsaye a kai kuma baya mantuwa shine Allah. Don wa ma kana rabbuka nasiya, shi Allah Tabaraka wa ta'ala baya mantuwa. To wannan shine Allah. To amma wanda ka san da haka, amma wa ja'alu lillahi shuraka, kuma suka sanya wa Allah wasu abibaɗan tarayya waɗanda su kuma ba sa iya wannan. Ka yarda Allah shi kaɗai yake wannan, kuma sai ka bauta wa wani wanda kake kallon wannan kuma kishiya ce ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah kuma da kansa yake faɗa maka cewar shi Allah ya ce agna shuraka. Idan har ka yi tarayya da Allah wajen ibada, to Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne mawadata, wanda ya fi kowane wadata akan waɗannan da aka yi tarayya da shi a kan. Shi sa daga lokacin da ka aikata aiki kuma ka yi tarayya da Allah da wani a wurin aikin, Allah ya ce ya barka da kai da wannan abokin tarayyar taka, baya san aikin ka, je can wancan ya baka lada. Kuma menene tarayya ga Allah ga aiki? Akwai riya, akwai sum'a, akwai kuma shirka ƙarara wanda shine babba. Riya, ka yi aiki don wani ɗan adam ya gani, ko ya yabe ka, ko ya ji ka ɗan girmama a gabansa. Shi yasa a ɗaya yake cewa wallahi yana ganin tsoro yake ji ɗan adam ma kamar yana daga cikin riya, ya ji cewar in ya mutu yana so a tare a jana'izarsa. Da haka kawai in za ka yi rayuwarka ka je ka rayuwarka, kuma in za ka yi aiki ka yi aikinka don Allah. Babu wani bil'adama da zai baka ladan aikinka, babu. Domin bautawa Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaɗai, babu ɗan adam da ya isa ya baka ladan wannan abu. To riya tana daga cikin abubuwan da take sawa Allah Tabaraka wa ta'ala ya tattara ayyukanka ya miƙa wannan mutumin da kake so ya ga aikin naka. In za ka yi sallah ka yi don Allah, in za ka yi azumi ka yi azumin ka don Allah, in za ka yi kyauta ka yi ta don Allah. To idan ko za ka yi wayannan abubuwan don Allah, to baka damu da abin da wanda kai wa kyauta ya ma ba, baka damu da abin da wanda ka taimaka ya ma ba. Duk mutumin da ke cikin kunci ka taimaka masa, in dan Allah ka taimaka masa, baka damu bayan da ka taimaka masa ya zage ka ba, domin dama ba dan shi kai ba, shi ba ma a cikin lissafinka, ka yi ne dan Allah da shi yake ba da lada, kuma wannan ladan shi yake gabanka. To shi sa duk mutumin da yake mumuni, abin da yake gabansa kadai Allah.
Allah kaɗai ne yake gabansa. To shi sa Allah ke cewa alaysa Allahu bi kafin mai abda, Allah bai isa bawa ba ne. Domin idan kana buƙatar wani abu, Allah ya isan ma. Bayan Allah baka buƙatar kowa kuma. To idan kuma tsoro ne, Allah ka fi tsoro fiye da kowa. Domin Allah da kansa yake cewa yuhazzirukumullahu nafsa, Allah ce yana tsoratar da kai kansa. Kai ka ji Allah tabaraka wa ta'ala ya cancanta ka ji tsoronsa, Allah ne. To shine Allah madaukakin sarki yake faɗa mana a nan guri, yake cewa wanda yake tsaye akan kowace rai akan aikin da ta aikata shine Allah. Ka san da haka, amma wa ja'alu lillahi shuraka, kuma suka sanya wa Allah wasu abubuwan tarayya. Sai ka yi aiki wajen wani ya gani, ko bayan ka yi aikin ka zo kana ba da labari don wani ya ji ka yi wani abin kirki. Shi muke kira kuma sum'a. Ita ma wannan mummunar aba ce. Shi kuma Allah ba a buƙatar wani. Tunda kana so wancan mutumin ya ji kayi abin kirki, to sai a ce ka je ya baka ladan. Da waɗannan da kake so ka nuna kayi nagarta ɗin, me za su iya ma? Ba su halicce ka ba, kuma sa iya baka ladan aikinka. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa to waɗannan abibaɗan tarayyar, kul ka ce sammuhum, ka ambace su su wane ne, don mu ga halayensu, mu ga ko sun cancanta a yi aiki don su, ko kuma a'a sun cancanta ma abota musu. Ka faɗi waye. Idan kuma ka ce wane ne, ita kuma shari'a abin da take buƙata shine a zauna a yi bayani akan ɗabi'unsa da halayensa da kuma siffofinsa da ayyukansa, a ga ya cancanta a bauta masa ko bai cancanta ba. Ka yi sallah kana so wana ya burge ka, to shi kuma wanan da ya kusa mutuwa ma, kuma ba ya iya hana kansa mutuwa shi wane. Ka yi ibada don kana so wane ya yabe ka, shi wanan da ya yabe ka mutumin da bai ma ba ya iya hana kansa rashin lafiya, kan nan ba ya iya ɗaukewa kansa baƙin ciki, ba ya iya zaɓawa kansa alheri, ba ya iya tunkuɗewa kansa sharri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk halittu ba wanda ya kai shi daraja, amma Allah cewa ya faɗa mana qul law kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani yasu. Kace da fa na san abin da zai faru nan gaba, ko in an jima ko ɗazu, da na yawaita alheri, da kuma babu wani abin mummuna da ya same ni. Amma sallallahu alaihi wasallama sai da wasu abubuwa munana suka samar a rayuwarsa, an jefe shi, an ci mutuncinsa, an karya masa haƙori, an zalunce shi, an yi masa abubuwa da dama. Saboda me? Ɗan adam ne shi, amma ba fa irin ka ba. Dan shi ana masa wahayi, shi ne abin da ya bambanta ka da shi, dan shi manzan Allah ne, kai kuma manzan Allah ba ne. To waɗannan abubuwa shi ake so ɗan adam ya gane. Idan ko kana da wani wanda kake kallon ya cancanci abota masa, to ka ambace shi mu ji siffofinsa. Amma shi siffofin Allah ba sai an faɗa maka ba, ka san Allah ya cancanci bauta. Na farko dai baya mutuwa, domin alhayyu ne, kuma baya buƙatar ka dan ya rayu, domin alƙayyumu ne. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala kowa zai ƙare, shi ma ya ƙare. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika mai zil jalali wal ikram. Wato kowane abu zai ƙare, amma fuskar Ubangijinka kuma za ta zama wanzajjiya. Wannan shine Allah. Shi kuma Allah alƙawiyyi ne. Shi ƙarfin da Allah yake da shi bayan da zaka da shi, da a ce ni ne na zo na ce da kai ina da ƙarfi, sai ka ce a'a bari a haɗa ni da wani, in ya hure ni ma faɗuwa zan. To amma shi Allah tabaraka wa ta'ala mai ƙarfi ne, ƙarfin da ya fi ƙarfi kuma ya wuce lissafin ka kai, don ba ka iya fahimtar ƙarfin Ubangiji, domin ta wuce lissafin ƙwaƙwalwarka. Idan ka ce sai ka yi, sai ka rugurguje, don shi zatin Allah ba a iya raskarsa. Annabi Musa alaihi salatu wasallam ke ce Allah ka nuna min in ganka. Allah ce ba ka iya gani na. Shi ba ka iya gani na. Tunda ka yi insisting, walakin zuru ila jabali, ga dutse can ka kalle shi, fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Me ya faru? Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu me dakka wa kharra Musa sa'iqa.
Wannan za ka fahimci cewar Allah tabaraka wa ce Musa ba ka iya gani na, saboda wato Allah tabaraka wa ta'ala ya wuce kwakwalwar bil adama. Wa ya halicci kwakwalwar? Allah ne. Shi sa tunaninka bai isa ya risko maka waye Ubangiji ba, ka isa ba. Sai dai ka jira a ma bayani a kansa. Wa kuma zai ma bayani kan Allah? Mutum biyu ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zai ma bayani kan Allah, domin shi la yantiqu mai anil hawa. Na ce mutum biyu, in ce mutum ɗaya ne, shine manzan Allah, sai kuma Allah ya ma bayanin kansa a cikin Alƙur'ani. Bayan wannan tunanin ka bai isa ya kai ga Allah ba. Shi yasa shi Allah tabaraka wa ta'ala siffofi na kamala kan nan an kore masa duk siffa ta naƙasu. Shi kuma wancan da kake ganin za ka yi shirka da shi ka ta masa tarayya da Allah tabaraka wa ta'ala, faɗa mana siffofinsa maga in ya cancanta abota masa. To shi ne Allah ke cewa kulka ce me sammuhum, ambaci sunansu, am tunabbi'unahu, ko a'a shi Allah kuke ba labari bima la ya'lamu fil ardi am bi zahiri min alqawli, ko kuna bawa Allah labarin abin da shi Allah bai sani ba a doron ƙasa. Allah za ku faɗa yana da abokin tarayya ba ta shi bai sani ba kenan. To kai kuma ɗan adam me kake da shi? Kai da aka halicce ka kwanan nan, Allah ya san kana da farko kuma kana da ƙarshe. Me ka sani? Wanda Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa maka cewa ba kwa ma kaddara shi haƙiƙanin kaddara. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyama was samawati me madwiyatun bi yaminihi. Dan adam waye shi? Na sha faɗa muku a nan gurin ci wallahi dan adam insignificant object ne duk duniyar ma. Me duniyar? Taurari da kuke ta kallo biliyoyi ne. Kowane tauraro ya ninka duniya miliyan miliyoyi, kowane tauraro, kuma taurarin biliyoyi ne. Kuma ga baki ɗaya waɗannan samman taurarin nan fa duk a sammai suke. Kuma kai ɗan adam a duniya ka kusa biliyan 8 kake a cikin duniya wacce take yar me yar ƙarama, wanda tauraro ɗaya ninka ta miliyoyi. Taurarin biliyoyi ne a galaxy ɗinka, balle sauran galaxy da baka sani ba. Wa ya khuluqu ma la mai ta'lamun. Allah ya halarci abubuwan da baku sani ba. Kuma Allah ce wa samawati madwiyatun bi yamini, gaba ɗaya waɗannan samman zai naɗe ta a nan ka da kai waye kai har kake tunanin ka san wani mai ka sani? Dan cikul kai ma dan cikul ne, amma ce akwai ka ne shi yasa aka yarda. To shi ne ɗan adam ya fahimci cewar shi ba kowa ba ne. To yanzu kai ɗan adam, saboda Allah Ubangiji ya ɗan fifita ka kuma ya karrama ka. Allah ce wa laqad karramna wa bani Adam, a ce Allah karrama ɗan adam. Mala'iku suka yi wa Allah biyayya da aka ce su ma sujjada. Wa qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu, suka ba wa Allah biyayya. Shi kuma shaɗan da aka bar shi da tunaninka sai ya ga kwanan nan ga ka, ai shi ya san ka. Kenan inda a lissafi ne wa zai ma sujjada? To shi kuma shaɗan lissafi yayi, ya ga waye kai, a asjudu liman khalaqta mai ina, wanda kai gashi nan ka halice da tabo in masa sujada, wannan ya ce ana khairun minhu, ana fi wannan alheri. To kuma akan wannan Allah ya tsine masa albarka. To kai kawai karrama ka akai, mala'iku suka biyayya domin sun san Allah ya san abin da ban sani ba. Shaiɗan shi kuma fafasaka an amrin rabbihi, sai ya kauce ga umarnin da Allah tabaraka wa ta'ala ya masa, sai Allah ya tsine masa albarka. Domin ya yi lissafi. Kenan inda za a bar ɗan adam ko sauran al'ummu da lissafi, kai ɗan adam wa kake? Kai ba kan kowa kake ba. To shine Allah ke cewa yanzu za ka ba wa Allah labari na abin da shi Allah bai sani ba. Yanzu Allah na da kishiyoyin da shi Allah bai sani ba, kai ne ka san su. Ina fata an fahimta. Kai ka san su, amma shi Allah bai sani ba. Haka ke so kai an bi zahirin min alƙawli, ko kuma a'a ba ma a haƙiƙani ba, kawai zahirin maganarka zaka fito kana furta waɗannan kalmomi ka ce Allah na da kaza, kuma shi Allah bai faɗa ba. Allah ce bal zuyina lil ladina kafaru makruhum. Allah ce Allah ya ƙawata wa kafirai makircin su ne kawai. Me makircin su? Shine dan adam ya tsaya wajen saba wa Ubangiji da bautar wani Allah, Yana makircin da yake cutar da kansa. Domin duk makircin da ɗan adam yayi tana koma a kansa ne. Wala yahiqul makaru sayyu inda Allah ya ce illa me bi ahli. Idan kai mummunan makirci kanka zai koma. Makircin ɗan adam na ya bauta wani wanda ba Allah ba yana koma a kansa ne. A duniya shedan zai zo ya kamba baka. Alam tara anna arsalna shayatina alal kafirina ta'uzuhum me azza. Allah ce baka kallo mun aiko shedanu kan kafirai suna buwaya su, sai ka ji kana kumbura kana kallon wani ne, mu kai ba kowa ba ne, ba kowa ba ne. Wala aka baka a duniyar kawai sai duniyar ta gaya ba kai ba kowa ba ne. Ba a je ko ina ba a duniyar nan sai a gwada ba kai ba kowa ba ne kai. To amma kuma shaidan zai kumbura ka, yana nuna maka kai wani ne, kuma kana ta kumbura kana kallon kai wani ne, ya ƙawata maka ayyukanka na sharri. Shaidan ba abin da ba zai ba. Shi yasa Allah ke cewa qayyadna lahum mai qurana. Allah ya ce shi dan adam mummuna kafiri muna ɗora musu wasu irin munanan abokai. Me suke yi? Fa zayyanu lahu, sai su dinga ƙawata masa ma baina aidihim, ayyukan da ke gabansa, abubuwa munana, sai ya rinka kallon su ne hasana. Barna yake amma gani yake abu ne mai kyau, haka yake tunani. Qul hal unabbi'ukum bil aktharina a'mala alladhina dalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Aikin su ya lalace amma gani yake shi abin da yake yi wani aiki ne yake mai kyau, haka yake tunani yana wani aiki mai kyau, kuma aikin ya lalace. To shi sa in aka barka a karan kanka wala baka san aikin kirki ba, sai ka tambayi Allah sai ce to wannan nagarta ce, wannan ba nagarta ba ce. Shi yasa mun huta a matsayin mu na musulmi, don muna da me hada, muna da wanda yake shiryar da mu yake dora mu akan hanya. Don wallahi da an bar mu haka kawai malamai da an samu matsala. To amma sai a ce da kai a karkai kaza, karkai kaza, kaza hatsari ne ka bar kaza, kaza ba bai da kyau ka bari. Shi yasa bari kai ai shi yake mai da mutum mutum. To mu kuma muna da wanda yake ce da mu mu bari mu bari, muna da wanda yake ce da mu mu yi mu yi, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu rayuwar, ya ɗora mu akan wannan hanyar. To amma aka waye gari mutum sai aka bar shi a karan kansa, ya ɓaci. Kai in ka isa mutum kana kiran abokanka ka ce dan Allah ku ƙyale ni, in kun ga zan yi kuskure ku me ku gyara min, ka isa mutum kenan. Domin in ka ga sun kura maka ido to za ka riƙa tunanin suna so su kulla maka ne mugunta da shari. To kai kuma musulmi kana da wanda zai ce da kai yi kai, bari ka bari. To wannan shi sa muke alfahari da kasancewar musulmi. Ana cewa mu yi mu yi, kuma a ce mu bari me mu bari, alhamdulillah. Wasu du'an sabil, bayan Allah bayan an ƙawata musu makircinsu, abin da suke suna kallon su abu ne mai kyau, kuma aka toshe su gabarin tafarkin Allah. Domin daga lokacin da makircin ka kake kallon sa daidai ne, to kuma ba ka iya zama akan daidai kai kuma. To duk wata tafarki na daidai shi kuma zaka zo ka tara in ka zo gurin ba ka iya ganin tafarkin. Domin ana kaiwa zuwa ga daidai ne ta hanyar da ta dace. Ita kuma wannan hanyar da ta dace shine hanyar da Allah ya ce ka bi. In ka bi ta ita kuma za ta kai ka totar aljanna za ta kai ka. Ita ce wannan muke kira as-sabil, ita ce wannan hanyar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya zana layi dogo, ya ce ga ta nan, wannan shine as-sabil, ita ce hanyar, ga ta nan totar, in ka hau kanta za ka tafi tar, ba za ka tsaya ba sai ka shiga aljanna. Amma ƙarƙashinta kuma mai akwai asubul, an ce wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum mai an sabili. Akwai kuma 'yan ƙananan hanyoyi na yaudara, su kuma suna liƙe da wannan asabil ɗin. Allah ce kar ku bi su, domin shi kuma kowane subul ƙananan nan manzala ke ce akwai wani shaidani ya da'u ilaiha wanda yana kira zuwa gare ta. Shi kuma shaidan da yake kiran ka, wastafziz man istata'ta minhum mai bi sautik, Jawo duk wanda kake so ka fauta da sautinka. Shi sautin shaiɗan zaƙi gare shi. Bayan sautin shaiɗan akwai khailihi, akwai rijilihi. In muka ci da ku khail na shaiɗan, shine mu ci da ku kamar artillery nashi, makamai. Kan nan akwai kuma rijil, wanda za mu ci da ku su ne kuma mai infantry ɗin sojojinsa su jaka. Ya ce ka tafi can wa shariku fil amwali wal auladi, ka je ka yi tarayya da su cikin dukiyarsa da 'ya'yan. Dukiyar ka ce, amma shaiɗan sai ya cakuɗa da ita, lafiya kai ka wuta. Ita dukiyar ni'ima ce, amma sai shaiɗan ya tabbatar wannan ni'ima ta zama maka ni'ima a rayuwarka. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana a nan gure, yake cewar wato wasu du'alin sabil, sai aka toshe su gabarin tafarki. Amma ku gane, wa may yudlilillah, duk wanda Allah ya batar da shi, Allah ya mai da shi batacce, fama lahu min had, ba shi da wanda zai shirya da shi. Kenan in kaga ka shiri, wa shirya da kai? Allah. Abinda muke so ku fahimta a nan gurin shine shiriya kawai shine shiriya ta Ubangiji. Duk abin da ya saba wa magana ta Allah da manzansa, wallahi malam, in ka bi sai ka yi da na sani a cikinta. Amma duk inda ka yi riko da Allah da manzansa, wato duk yadda kake kallon abin da ciwo, wallahi zai kai ka gaci ne. Domin me? Duk mutumin da Allah ya batar ba wanda ya sai shirye da shi. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala kar ka samu cikin batattu. To waɗannan mutanen da suka yi shirka ga Allah Tabaraka wa ta'ala, suke kallon akwai wasu abubuwa ɗaya da suka cancanta a bauta musu saɓanin Allah, suna kallon akwai wanda ya kamata a haɗa bautarsu da bauta ta Ubangiji. Allah ke cewa lahum azabun fil hayatid dunya. To a wannan rayuwar duniya suna da azaba. Za ka iya ce, to shi kuma wancan ga arziki Allah ya masa, wace irin azaba ce kuma za a ce a masa? Gashi kana kallon shi kafiri ne, gashi Allah ya bashi dukiya, gashi Allah ya bashi komai. Allah ce fala tu'jibuka amwaluhum wala me auladuhum, inna ma yuridu Allah an yu'adhibahum biha fil hayatid dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Allah yake cewa wallahi kada dukiyarsa ta baka sha'awa kwata-kwata. Kaga mutum baya bautar Allah, shi bai damu da Allah da manzansa ba, wallahi dukiyarsa kar ta baka sha'awa. Kan nan kada ƴaƴansa su baka sha'awa. Ai yana da ƴa, ɗaya ɗansa lauya ne, ɗaya ɗansa medical doctor, ɗaya ɗansa ya je tauraro ya je ya dawo, ɗaya ɗansa ya tafi space saboda tsabar karatu, ɗaya ɗansa shine miliyoniya kaza, danginsa sun yi kaza. Kana kallon kamar happiness ne a gidan, wala ba haka ba ne. Allah ce inna ma yuridu Allah, abin da Allah yake nufi an yu'azzibahum biha fil hayatid dunya, a wannan rayuwar duniya sai Allah ya azabtar da su da wa'annan ni'ima da kake kallo. Shi yasa Allah yake ce da manzala wala tamuddanna aynayka ila ma matta'ana bihi min azwajan minhum, kada ka rinka jin kwaɗayi da sha'awa akan irin ni'imar da muka yi wa wa'ancan na matattaki da kuma abubuwa. Allah ce zaharatul hayatid duniya ne, wannan wani abu ne wanda kawai a zahiri kake kallon sa, amma wallahi cikin sa shi kuna yake ji. Da yawa daga cikin al'ummar da suke burge ka, da za su buɗe maka cikinsu, wallahi sai ka yi wa Allah godiya matsayin da Allah ya barka ciki. Shi ne nake cewa kada dukiyar waɗancan su baka sha'awa, kada 'ya'yansu su baka sha'awa, domin Allah ya ce yana so sai ya azabtar da su da wannan dukiyar da 'ya'yan a ranar duniya. Kaga mutum ga 'ya'yansa nan kalkal farare, sun yi kyau, suna da burgewa, amma wallahi duk ran da zai kwanta da bakin ciki yake kwana. Sai dan aka ɗauki hoto sai ka tarar hoton ya haskaka, domin shaiɗan ya taimaka wa hoton ya yi mai kyawu, shine tazyini na shaiɗan. Sai ka tarar kai idanun ka kana kalla wannan wani abin burgewa ne. Na faɗi wannan ne musamman ga matasanmu. Ku yanzu mafiya akasari hotuna ne suke baku sha'awa. Kawai wani ne zai zo ko ya zo gidan TV sai ya zo ya ɗauko iyalinsa, wallahi ba maki rabon da su yi magana sai ranar. Ya ce gashi nan suna supporting ɗin junansu, kuma mutumin da mutumin banza ne wala Allah. Ai yanzu shi ya samu mace tun da ya aurenta cikin kwanciyar hankali yake da zaman mai lafiya. Wallahi Allah kai ka ce bindiga aka sa masa aka ce sai ka faɗi kalma. Ya san ƙarya yake, Ya san wahala yake. Saboda me? Allah ya ce sai ya masa azaba da wa'annan iyalan a rayuwar duniya. Kuma dole ya fito ya ce wallahi yana nan yana jin daɗi, ce yana nan yana jin daɗi, hankalinsa kwance. Kai kuma kai saurayi sai ka kallon hotonsu kamar wani abin birgewa ne. A'a malam, ka riƙe Allah, ka yi abin da yake shine nagarta, ka riƙe Ubangiji. To nake cewa waɗannan a rayuwar duniya Allah yake cewa wallahi suna da wata irin azaba. Can Allah yake cewa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Duk mutumin da ya karkace, ya kaucewa, ya bijircewa ambato da kuma addini na gaskiya, sai ya yi rayuwa ta kunci a duniya, in ji Allah. Wa yake faɗin rayuwar kuncin? Allah ne ya faɗa, ya ce wani zai rayuwar kunci. A cikin suratul Tauba an faɗa mana wani iri ne, shine wa baqat alaihim al-ardu bima rahubat. Zaka ji ƙasar sai ta kuntata duk faɗinta, sai ka ji ka kamar a cikin kwalba kake. Gashi kana da duke da zaka iya zuwa kowace ƙasa a duniya, amma kana sha'awar mutumin da ke cikin prison, kana sha'awarsa. Saboda duk lokacin da ka kalle shi sai ka ga shi kuma kamar wannan ya huta, kai kuma kana cikin tashin hankali. Mu gode wa Allah ba, kuma mu riƙe addininmu. Wala azabul akhirati ashaqqu, amma azaba ta lahira ta fi mai kunci, in ji Allah. Wannan kuncin da ɗan adam zai fuskanta a duniya sauƙi gare ta ba, domin tana da iyaka. Ita azabar duniya akwai lokacin da take karewa, shine akalla dai ka mutu. In ka mutu shikenan an gama da azabar duniya. To akwai kuma wata, Allah ce wal azabul akhirah ashaqqu, ita kuma azabar lahira ta fi kunci. Wa malahum min Allah min waqa, kannan wallahi babu wanda zai cece su ya tseratar da su daga azabar Allah. Amma a duniya duk bala'in da ka shiga a duniya akwai wanda zai iya yafe ma. Duk laifin da ka yi a duniya na ɗauko misali ƙasarmu, a nan Najeriya ce, muna da constitution. Duk laifin da ka yi, in an sa bindiga za a harbe ka yanzu a kan laifi, ko kotu ta yanke ba hukunci, shugaban ƙasa na iya cewa ya yafe ma. Kuma ta me? Saboda duniya ce. Chief Justice na Federation zai iya cewa ya yafe ma, saboda duniya ce. Gwamnan state ɗinka zai iya cewa kai je ka an yafe ma, ka tashi ka tafiyarka, saboda duniya ce. Amma ranar lahira babu wani phone call da za ka yi a duniya. A lahira wallahi babu shi. Wai ka zo ka ce bari ka kira wani kana da shi, babu. Idan ka shiga azabar ka shige ta, a lokacin za ka gane ni kullum mur'in minhum yawma idin sha'ani yughni. Lokacin za ka san kowane ɗan adam a lokacin ta kansa yake, ba yadda za ka yi. Ka shiga azabar kuma ka shige ta. Ya za ya kai duk ka shiga wannan azabar da ba mai cetonka, babu wanda zai taimaka maka. A nan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi aya ta 35 cikin suratul Ra'adu, inda lake cewa masalul jannatin lati wu'idal muttaqun. In akwai tambaya, an ba tambaya kuma sai ni addu'a. Na Malam Muhammad Ali.
Malam, tambaya na shine game da abin da ka fara magana a kai, abin da ya shafi al'amarin da Allah ya tsare mu. Akwai wani lokaci mutum ga wani aiki da ya kamata ya yi na alheri, amma sai ya ƙi wai don kada a ce ya yi ne.
To yayi riya kenan.
Na'am.
Ga aikin alheri kake so ka yi, sai ka ƙi saboda kada a ce ka me, to ka yi riyar. Ita ce riyar ita ba. Domin ka gane daga lokacin da kake so ka yi aiki, malam, kawai ka je ka yi aikin. Amma daga lokacin da kake cewa maybe in nayi wannan, maybe da Allah ne ko ba da Allah ne ba, me ya kawo wannan magana? Barin wannan aikin saboda tsoron wannan shi ma riya ne.
Kenan akwai wani wanda ya isa ya hana ka aikata alheri? Akwai tsoron abu da zai hana ka aikata alheri? Ai shi alheri ana aikata shi ne don ya kauda maka fitina, ba wai kana barin alheri don tsoron me fitina ba. Shi alheri kauda fitina yake yi. Da haka duk abin da za ka yi kawai na alheri, kawai ka je ka yi aikin alherinka, ka je ka yi aikin alherinka. Duk irin abin da ya zo maka a zuciyarka lokacin da za ka aikata aikin alheri, shi kuma ai shaidan ya ba zai ya zai barka. Shi shaidan zai sa wasu riya ɗin, kai kuma zai sa ma tsoron riya, duk don ya hana ku aikata mai alheri. Shi kenan, shi ya yi nasara na.
Malam, to in ya kasance kamar karatun Qur'ani, ka zo kana karatu, amma kana so ka bari saboda kan mutane su ji sautin yana da daɗi sosai, amma still kana yi kana yi shaiɗan ya shiga zai kare kamar imitation ɗin, kana dai yi baka bari ba.
Shi kuma ƙawata ƙur'anin ai yana daga cikin addini. A ƙawata ƙur'anin da sautin mu, haka manzon Allah ya umarce mu da mu. Sai ka ƙi saboda wani?
Amma saboda akwai wanda maybe yana da daɗi, in sun ji, maybe wani zai iya gyara kira'an shi saboda wani su ji.
Saboda me?
Shi ya zama riya ai. Amma abin da nake nufi, kamar yanzu shi ɗan ya shiga zuciyarka, wayansu sun shigo. So kana so ka da ba irin kira'an ba sosai yake yin shi ba, amma sai ka tuna da za ka gyara da yake wani su shigo. Za ka gyara, amma sai ka tuna da mutane suna da kuma
Don mutane suna nan, sai aka yi mai, sai ka ƙara ƙawata karatun ya fi da zaƙi don shaiɗan ya jawo shi.
Ko da a zuciyarka shi ne ya
Sosai, ka ƙawata abin don ka ba shaiɗan wa haushi.
Ƙa'ida kenan, malam.
Sosai.
Guje ma riya don gudun riya. Riya ce.
Riya ce shi ma, riya ce. Ka guje wa riya don gudun riya, ka guje wa aikata aiki wai kana gudun me? Riya. Riya kai shi ma. An taɓa barin aikin alheri don Allah? Tambaya nake yi. Ana barin aikin alheri don Allah? Ha'a, ai aikin shari ake bariwa don Allah. Kai kuma ka bar aikin alheri wai kana tsoron me? Riya. Kuma sai ka yin alherin. Wani abu da ya kai.
Mutanen da suke faɗa a social media suke cewa wai mutum ba mutumin kirki ba yana yawan posting ɗin a ji tsoron Allah, a aikin kirki, bare ma ranar Juma'a. Za ga mutane suna izgilanci, suna cewa baka wa'azi, baka cewa abu Allah sai ran Juma'a, ko kuma a status ɗinka a WhatsApp kana cewa abu Allah, amma a aikin ba haka ba ne. Su ne za a ce.
Ah, to yanzu dai da ya ce abu Allah laifi yayi? Shi ne kalmata, da ya ce abu Allah ya laifi. To kai kuma mai dame ka da shi ɗin? Ga ɗabi'arsa, allazina yastami'una alqawla fayattabi'una me Allah ce ula'ika allazina hadahumullah. Wa'anda Allah ya shirya su suna jin magana su bi mafi me kyawu. Wa'annan ɗabi'un da kake ta kallo, shedan ne yake ƙoƙarin kai kuma ya hana ka wa'azantuwa da karatunsa. Ya ce ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah mana. Idan ya waye gari iya Juma'a yake iya mai wa'azi, kai ka wa'azantu, ka tasirantu da wa'azin ranar Juma'a, ka samu riba. Allah ya sa da kai da shi duk ku ɗauri akan hanya mai da ta dace. Shi kenan, mai dame ka da kuma wasu ai ba kaza ba kaza? A malamai, kowa ya je ya jira mun ka ji wa'azi kai aiki da shi.
Assalamu alaikum. Malam, kamar irin ɗan siyasa, aikin alherin su ba sa yin shi a ɓoye. Wani lokaci ma sai an tara jama'a saboda a san an yi. To menene mazaunin irin wannan alheri?
Ba mulki yake so ba? Na faɗa da duk hanyar samun mai mulki da ana iya samun mulki ta wa'annan hanyoyi da 'yan dabaru da 'yan abubuwa, mulki yake nema yi. Abin da yake so faɗa shine me zai yi da mulki in ya samu, shine the most important thing. Idan ya samu mulki, me zai yi da shi? Amma ya gane ko mai zai yi da mulkin, ko alheri zai da mulkin, ko shari zai da mulki, mulki farar tashin kiyama sai ka da dama a kanta. Na kusa tahari la tahari suna Allah imara wasa takunu me nadamatan yawmal qiyamati, sai ka yi nadama. Kuma mazi ibani ja'iani Ursila fi ganamin bi afsadi laha min hubbil mar'i alal mali wa sharfi dini. Kwaɗayin mulki da dukiya, ɓarnar da take yi wa addinin mutum ya fi ɓarnar da waɗannan kyarkeci mayunwata guda biyu suke wa garken awaki. Amma dai shi ɗan siyasa mulki yake so. Shi kuma mulki in kana so za ka bi hanyoyi da ya dace, tunda akwai uslubin samun mulkin. Wannan ka faɗa masa wannan magana, wannan ka faɗa masa wannan magana, wannan ka faɗa masa wannan magana. Kuma na tabbatar kamar da na bayani jiya, kowane ɗan adam kana faɗa masa maganar da shi yake so ya ji ne. Ko? To, duk maganar da ka faɗa wannan abin da yake so ya ji ne ka faɗa masa. Shi sa sai ka duba mutum, ka faɗa masa abin da yake so ya ji. Me za ka yi da mulki in ka samu is the most me important. Idan za ka yi adalci a ciki, Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka lada. Idan ba ka yi adalci ba, kai kuma da kai da wa? Ubangijinka. Amma da wanda ya adalci a mulki, da wanda ma bai adalcin a mulkin ba, kowa sai ya nadama mulki ranar tashin alkiyama. Wa alaikum.
Wannan yadda ake magana shi ma part of shirka ne, kuma in part of shirka ne, ƙaramin shirka, akwai wani example banda riya ɗin shi ma ƙaramin shirka? Sai kuma tambaya na biyu shine, kamar yanzu za ka ga mutane da yawa su zo suna yin sadaka, suna ma masallaci hidima, suna wasu mutane hidima, amma iyayensa ko wasu makusantansa za ga ba su da hali. So prioritizing sadaka ko wani abu haka, how would you do that? How would you determine?
To, abin da yake faruwa shine ita sadaka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da ita, kuma Qur'ani ya kwaɗaitar da ita. Kan nan ita sadaka ana so a duba ma'abota kusanci, marayu da kuma maƙota wanda ɗan adam yake da su. Ina kallon duk Qur'ani ya mana bayani a kansu, wanda suke su ulul qurba, wanda mutum zai ba sadaka a cikin su. Kan nan kuma ba kuma sharaɗi ba ne sai sun yi arziki kafin ka yi sadaka kuma a wasu guraren. Ku gane. Ba ka cewa saboda kana da 'yan uwa da har yanzu talaka ne ka ce kuma ba za ka taimaka masallaci. Ba ka cewa saboda kana da 'yan uwa da kuma talaka ne ka ce da duk wanda ya nemi taimakon ku a wani waje ba za ka ba shi ba domin kana da 'yan uwa da ya kamata ka taimaka musu ne a gida. A'a. Idan mun duba rayuwar sahabbai za ka zo ka samu su ma suna da waɗanda ba su da hali a dangin, amma duk wanda buƙata ta tashi na a taimaka masa, za a taimaka masa. To da haka ni abin da nake ta kallo ya danganta ga inda ka tsinci kanka, inda ka ji an yi, da kuma mahimmancin wannan abin ga rayuwar musulmi. Misali, za a gina masallaci inda ba masallaci, kuma ba masallaci a wurin. Misali, za mu ji an je da'awa, ga mutane 50 sun musulunta a ƙauye ba su da masallaci, ga kuma ƙaninka yana buƙatar buhun mai gero. A wannan lokacin wa ya fi zama muhimmanci? Masallacin ne ya fi buhun geronsa muhimmanci. Kun san me yasa? Don ko baka samu masa da buhun geron ba, zai iya namo a kansa. Don ran da ka mutu ma ranar zai sai ya ci abinci. Ran da ka mutu zai ci abinci kuma za a mau kunu. An gane? To shi kuma wancan fa idan kai delay za su iya koma arna. An gane? So sai ka gane kawai dai ka duba amfanin abin da sauransu da inda ka saba kan, amma kada a manta da dangi. Wallahu a'lam.
Malam, maganar shirka ne tana iya shiga.
Wa zan zo ma kanka.
Tana iya shiga aiki a kowane lokaci. To, addu'o'in da za ka yi ko da idan kana so ka alheri ko kuma kamar kana karatu.
Ba sai ka yi wata addu'a ba, kawai kai dan Allah. Kawai kai dan Allah, kuma dan Allah ya baka ne lada. Akwai abubuwa shine ya sa aka ce kai abu imanan kuma kai abu mai ihtisaban. Mai imani dan Allah kai, mai ihtisabi Allah kake so ya baka lada. Domin daga lokacin da ka zo kai investing a business, me yake a zuciyarka? Profit. To shi ma duk abin da kai na addini, ka ji kai fa a zuciyarka me kake nema? Profit kake nema. Shi ta duk aikin mu kawai profit muke nema. Wannan shi zaka zo ka yi prioritizing. Game da shirka al'asgar, hadisi ya zo da cewa shirka, daga cikin shirka karama akwai mai Riya. Shi yasa da ƙara akwai kuma sum'a a ciki. Shi kuma sum'a bayan kayi aikin sai ka zo kana ba da labari dan mutane su ga ƙoƙarin ka da sauransu. To shi ma ya shiga cikin me irin waɗannan babi. To kan nan kuma akwai wasu abubuwa waɗanda yake zaka zo ka tarar sun so su yi kama da shirka, suna da yawa. Zaka zo ka tarar malamai suna ɗan kai komo a kansa, shirka ce ko ba shirka ba ce, min babil aula me ka bari. Wallahu a'lam. Za a su tambaya uku yau sai sati mai zuwa.
Ka zo ka ɗaukan mutum alkawari. In ka ɗaukan mishi alkawari ka ce insha Allah yau za ka ba shi abu. So sai kuma ya kasance yadda ka ce mishi za ka ba shi abun nan, abun nan bai samu ba, sai ya saka kuɗi.
Dama ba ka ce da shi insha Allah ba? To Allah bai yarda ba. Shikenan. Insha Allah zan baka kaza, kuma Allah bai yarda baka bashi ba, shikenan. Ita kyauta da kuke ta kallo fa, malam, kai ko cewa kai wani na ma kyautar mota daga cikin motoci na, sai ka mutu baka bashi ba, bai da dama ya je zai claim din motar nan, ba tashi bace, dan bai kaba zan kyautar ba, alƙawari ka masa kuma Allah bai cika ba. An ga na baka mota cikin motoci na, gaban kowa ka faɗa a duniya, to kuma sai daga baya mutumin ya mutu baka zo ka karɓa. Shi yasa aka ce an baka kaza, ka tafi a gurguje ku je ku karɓo, musamman irin yadda ake a masallaci wani zo tsaya, to shi ya baku kaza fi sabilillah, ku tafi a guje a ranar dan kada ya mutu ba karɓa ba, sai ku je ku an so kayan ku, domin idan ya mutu ba a samu kabari ba, to ba ku da dama kuma da ku zo ku yi kilema. Idan mutum ya ce insha Allahu, to shi kenan, la taqulanna li shay'in inni fa'ilun min illa ay yasha Allah wa dhkur rabbaka idza nasita. In ka ce insha Allahu abun bai tabbata ba, shikenan.
Malam, daga faɗa in ya rubuta ba?
Ya rubuta mai, ko ya rubuta, ko ya rubuta, sai dai idan an samu kabar. Alkabar kuma urfi ne ke tabbatar da shi. Shine idan urfin ku kun yi wani abu da ya nuna ka mallaki abin. Yanzu kamar fili, an gane, mutum ya ce da kai ya baka me? Ya baka fili. To kuma ya ce da kai ya baka fili, to ka san kabarinmu in ma ya alawan ɗinku ku yi wani mai aiki a gurin, yana raye yana gani bai yi mai bai yi magana ba, sai a ce kalli an samu mai kabari, ko ka mata za ce ku ba shi takardar, dan yana zaune ya kalle su suna yin mai kuma bai hana su yi ba. Mu ma mun san da wannan, sai mu ce alama ce ta me, ta kabari, ko kuma ya rubuta takarda mai ya baka. Amma mutum ce da kai ya maka kyautar mota tana kuma gidansa, ai alamar kabari shine ya ɗauki mukullin motar mai ya baka. In ya ce ga mukullin mota na baka, to waɗannan mukullin mota da ka karɓa ya nuna cewa an samu mai alƙabar, yanzu mota ta zama taka. Ko ga takardun motar nan na baka ita fi sabilillahi. An gane, an samu kabari. Amma mutum ya tsaya haka ya sa malam malam ya ja nan ya ɗauko nan ya ja, a matsayina na Alhaji Muhammadu Safariya na ba da mota kaza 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 kaza, Allahu akbar, sai muka watsa. To bai gama mana kyautar ba. Shi a tafi gida a guje a samar a ce me ba mu. Kuma ba a jin nauyi, kar kuma ku ji kunya. Dan yanzu kyauta yawa addini, kar ku ji kunyarsa. Kawai ku tafi a guje. To a karma kalla ka so da ce ko kada fa ya ji haushi, a'a. Dan in ma haushi ne ya dan ji haushin wannan akan abin da zai biyo mai baya idan baya nan. To sai a je a ce a karma kalla dan rubuta takarda, ai na ba ku, a rubuta takarda kuma ka ba mu mukullin mota. Rubuta, sai ya rubuta, to na ba ku kaza, na ba ku kaza, an samu kamar ke.
Malam, kamar bashi ne ba?
Bashi kamar ya?
Bashi kamar ka ba ma mutum bashi, sai ku yarjejeniya ce Allah ya yarda gobe zan kawo ma kuɗin. To gobe kuma bai samu ba. To ya za a yi?
Ya za a yi? Shikenan, sai a ƙara ba da lokacin akwai, babu kuma shikenan sai a je a duba kayanka. Don ba za ka ce baka samu kuɗi ba, akwai su. In ya ɗaga ma ƙafa a karan kansa, to amma tun da lokaci ya yi yana da damar ya kai ka mai kotu, ya ce kun yi bashi kuma lokaci kaza ne, kuma lokaci ya ƙure baka me, baka biya shi bashin sa ba. To da haka yanzu yana so a maka tafilisi, alƙali zai duba ce kai kawo kuɗi, ce ba kuɗi, ce a kana da kayan kuɗi, don kana da keke da aka saida maka, kana da kaza da aka yi, kuma a kuɗin gadon ku an yanka maka wani ƙaramin mai fili, duk sai a yanka a sayar a yi lissafi a bashi kayansa. Sauran kuma abin da ya rage sai a baka kai kuma ka wuce gida. In ya ragu, idan kuma bashin ta cinye komai, ko da akwai wani abu ya ragu ba a biya ba, to amma tafilisi shi ba za a biyo ka bashi ba kuma.
Idan mutum na binka bashin miliyan 1, to sai aka fallasa ka, aka yi maka mai ƙararrawa, to sai ka zama value ɗinka gaba ɗaya 300,000 aka samu. An gane? To sai ya karɓi 300,000 sa, shi kenan kuma. Eh, ba zai ce kuma yana binka bashi ne dan an gama mai fallasa ka kai a duniya. An gane? Amma ƙararrawa ka fallasa kai. Eh, Allah mana jagoranci. Eh, ai ta wuce ba ta cika guda uku ba ne?
Ina so a dangane da yanayin rayuwar da mutane suke ciki a yanzu. Bala'i ya kai ga hadda yaran makaranta. Ina so in yi magana a kan wannan, ka yi magana akan ƙimar ɗan adam.
Al'ada.
Yanzu akwai daidai da yara 'yan makaranta yanzu, hayaniya ta yaran makaranta, misali 'yan secondary school, sai ka ga suna ɗaukar makami, suna sha'awar su kisa. Wannan bala'i ya kai inda jinin al'umma ya zama arahar banza, kuma abin takaici za ka ga musulmai dumu-dumu su ne a cikin wannan.
Wato abin da ya sa ba zan yi nasiha a kai ba, laifin hukuma ne. Idan wannan ita ce demokradiyya, Allah ya isa da demokradiyya da muka shiga. A ce a bar yara suna abin da suka mai ga dama, laifi ne na hukuma. A ya wuce wannan, ba shara ake yanzu ba. Yara za su taru su 100 su ɗauko makamai da adduna da gatari, su bi layi suna dukan mutane, suna sara, suna musu mai sata. Wace doka ake nema na shari'a da ta ce waɗannan mutane ba maharbai ba ne? Wace shari'a ce ta ce waɗannan mutanen ba harbe su za a yi ba? Ku yi haƙuri, za ku ga kamar yana mai ya ɓaci, abin yana ɓata min rai, ba zan ɓoye muku ba. Domin shari'a, duk mutumin da ya ɗauki makami ya afka kan me mutane, mai hukuncinsa? Ya ƙasa ake shi ma a kashe shi. Ba wani bambanci tsakanin bindiga da itace, duk ɗaya ne. Da wanda ya ɗauki itace zai halaka mutane, da wanda ya ɗauki sanda, da wanda ya ɗauki bindiga, duk ɗaya suke. Kuma na faɗa, ko hukuma ta ɗauki mataki kan irin waɗannan yaran, ko they are the next bandit da su dame mu. Wannan na faɗa saboda abin ya fara wuce gona da me da iri. Yara za ka same su ƙanana, iyayensu sun ƙi musu tarbiyya, su taho da makamai suna bin lungu-lungu, su yo taro sun kai su 100, wai kuma a ce wai ba za a tunkare su ba, sai a dinga lallamin sa wani in ji a wata shari'a. Inda sun tashi sun daga kwalaye ne, sai a sa musu tear gas, sai a ce yanzu wayannan suna yin me demonstration suke yi, sai a sa tear gas a kama da kama a baje. Amma ka ɗauki makami, mai shari'a ta ce? Amma man hamala alaina silahan, manzala ce mai falaisa minna. In dai ka ɗauki makami ka ɗaga a kanmu, baka tare da mu. Kuma duk wanda baya tare da mu, shari'a cewa ta a yaƙe shi dan ya ɗau makami. Su kuma waɗannan ma yaran da kuke kallo ba su ma san wannan hukuncin na kansu ba. Kuma ita hukuma sai ta ƙura musu mai ido. Kannan ku kuma iyaye, da an kama ɗanka sai kai waya, ko ba haka ba ne? Wannan ɗan naka da kai waya aka sakar, mugun ɗan shi zai yi sanadiyar halakar ka wata ran. Wannan ba ɗabi'a ce ta addini ba, mu ba a san mu haka a matsayinmu na musulmai ba. Kuma kar ka ɗauka wannan illar cikin al'ummar mu take. Cikin al'ummar mu ta musulmi a nan take. Kawai yara ka ga anywhere yaro yanzu malam, in ka ga yara sun fito kowa da makami a jikinsa, wuƙaƙe, ka ga wata wuƙar wallahi sai ka tsorata. Wai a masa magana ya farɗi mutum. ‘Yan uwansa suna can suna karatun boko, sun yi nisa, suna neman arziki, sun zama wasu abu. Can ƙasar ko can ƙasar ‘yan iskar su ma yahu suke yi. Ya ɗan yi askinsa, ya ɗan shiga motarsa, kai wawa. Eh, da ƙazami. Ka ɗauki makami kana ta saran ‘yan uwan babanka, yayyen babanka, yayyen ƙannanka, yayyinka, kana ta saran mutane.
Ana ziga ka kai mutum ne, kuma hukuma tana kallon su. To ni na kallon wannan abun laifi ne nawa? Na hukuma. Dole hukuma ta ɗauki mai mataki. Kuma yaran nan ba wanda ba a san gidansu ba. Yaro zai gama wani abun kuma ya je cikin gidansa, ya buɗe gidansa, ya shiga ya kwanta, kuma a ƙyale shi. Ba dole ba ne gobe ya fito? Ku fa gane, tun yana yawo da sanda zai ɗauki bindiga wata ran. Da bandit cikin daji suke, in muka wasa a cikin gari za su dawo. Ka kwana da su su tashi, in suka ɗauko bindiga yaran suka biyo layi, ba mun ƙare ba? Tun haka ni ban san dokar da ta ce wai sai mutum ya ɗauki bindiga wai za a zo a ce wai shi lokacin ya zama maharibi ba. Sanda, itace, wuƙa, ka ɗaga ka auka kan musulmi, ya cancanta a yaƙe ka. Wannan faɗin maganar manzon, faɗin manzon Allah ne. Kuma haka karantarwar addini take. Kuma hukuma ya kamata su ɗauki mataki saboda nan gaba kada al'umman nan fa ta ƙara lalacewa. Domin duk irin wani abubuwa kaɗan kaɗan suke farawa. Kan nan kai kuma uban yaro ana ta magana, kai ka iya waya. Ka san wane, ka san wane, ka san waye. In aka yi magana sai ka ta waya ko? Za ka kira wane, a yaro ne, wallahi yaron ne, ka san yaran nan ba hankali gare su ba. Ya kamata abin nan, sai a ce no problem, sai a kira waya a saki wani. Wannan ɗan shi kuma ba ruwan shi ba. Kar ka ɗauka ba ruwan shi. Kai uban ka wallahi baya ganin ka mutum. Ya fi mutunta maganar abokinsa fiye da maganar uba. In abokin zai ce kai mu je mu kashe babanka za a samu kuɗi, ya ce da gaske? Ba ruwansa. Kun fahimci magana ta? Laifin hukuma ne. Kuma hukuma ta ɗauki mai mataki a gurguje kafin abin ya zama out of me control. Ta ɗauki mataki. Hukuma ta ɗauki mataki. Wa'annan yaran wallahi wataran Allah, wallahi ba su bar mu kwana lafiya ba Allah. Kuma kar ku ɗauka tsofaffi ne ba, yara ne ba. Yara 17, 18, 14, 14, wallahi haka suke. Kuma ga iyayensu suna ɗaure musu gindi. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.